Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce takwa ko da yaushe Maryam. Muna nan ne a cikin labarin mai suna Surikata. Mun tsaya ne a inda Hisham yake wa amaryar tasa nasiha ta riƙe musu sirrin su, kar ta sake ta ringa bayyana wa sirrin su zuwa ƙawaye, 'yan uwa, iyaye. Ta yi haƙuri da zama da danginsa da mahaifiyarsa, akan kar ta ringa faɗa musu irin halin da take ciki a cikin gidanta. A nan ne muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tun da Hisham ya fara bayaninsa, idona ke zubar da hawaye har ya gama. Ganin ina kuka sosai ya sa ya zamo daga kan kujerar zuwa ƙasa kusa da ni, ya janyo ni jikinsa, ya rungume ni yana rarrashi na tare da share min hawaye. "Don Allah ki saki ranki diya, kin ga fita zan yi, za mu gidanku gaisuwar iyaye, daga nan a raka mu gidan sauran danginku. Idan na fita na barki cikin wannan yanayi, zan kasance cikin rashin sukuni da damuwa mai tsanani." Haka ya ta rarrashi na har na daina kuka. Da kansa ya tashe ni muka shiga ɗaki, ya zaunar da ni kan kujerar dressing mirror, ya ce na gyara fuskata tunda ya san zan yi baƙi. Maƙota da 'yan uwa 'yan ganin amarya ba daɗewa za su zo su tarar da ni fuskata a koɗe na sha kuka. Ya kawo kuɗinsa 'yan ₦10 rafa guda sababbi kar ya bani, ya ce ko zan yi wani abu. Ya koma falo ya ɗauki filet ɗin ƙwan nan da biredi ɗin, ya ce don Allah na daure na ci, don da ruwan tea ɗin ba zai riƙe min ciki ba. Don ruwan tea ɗin ba zai riƙe min ciki ba kafin rana. Ya koma falo ya ɗauko kwalin juice wanda ya shigo da su jiya da daddare, ya saka a firij, ya kawo min. "Ki sha kin ji diya, ni na ƙoshi," na ce masa. "Haba, so kike ki rame ne? Ba na son fa na ga ƙashin wuyan nan ya ƙaru." Na ɗan yi taɓin ya ɗan taɓa min wuya da hannunsa. "To ai kai ma baka ci ba, kina so na ci ne?" Na ɗaga masa kai da alamar eh. Zama ya yi saman madubin, ni kuma ina kan kujerar madubin. Ya gutsura ya ci, sannan ya gutsuro ya sa min a baki. Haka ya dinga ci yana bani haɗe da bread ɗin, sannan yana bani lemon juice ɗin na Five Alive a baki. Da bakin kwalin yake sha yake kuma bani har muka gama. Sannan ya ce mun, "Tunda kin tashi tun asuba ki kwanta yanzu ki huta kafin anjima ki fara baƙi ko?" "To," na ce masa. Da kansa ya riƙo hannuna ya kwantar da ni, ya kunna min fanka standard, ya sunkuyo daidai kumatuna ya sumbace ni, ya ce sai na dawo. Murmushi na yi masa tare da faɗin a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Kusan minti 5 ina tunani, bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni, kamar a mafarki na ji ana yi min magana cikin tsawa. "Ke 'yar gwal Hakima, da rana tsaka ki shigo ƙuryar ɗaki kina bacci, su waye bayanki? Ai sai ki tashi ki je ki kama wa Zaliha aiki. Don rashin tarbiyya, Alhaji Babba har ya tashi ya shirya ya fita, baki fito kin gaishe shi ba, to wallahi a hirɗinki duk sanda kika koma bari ya fita baki gaishe shi ba, ni da ke ne." Tana faɗin haka ta yi ficewarta. Ikon Allah. Na ga har ɗakinsa na je na gaishe shi, aka ce na je ganin ƙwaƙwaf, na faɗa a raina. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, tashi na yi na fita don na taya Zaliha aiki. Suyar kaji take ta yi wajen guda 20 a cikin kicin ɗin gidan. Ga wata tukunya da ta ɗora tattasai za ta yi girki. Daga babar har Sahilu da Salima ta zo daga gidan mijinta, suna gewaye da Zaliha suna ta fadanci gurin matar ɗan uwansu mai kuɗi. Salima ce ke ce mata, "Don Allah yaya Zaliha ki gaya wa yaya in ya zo 5,000 nake so zan kuma jan jarin sukari da gishiri. Wancan jarin ya karye jiya saboda taron 'yan biki ne ya sa ban gaya miki ba, shi isa na dawo yau." "To zan gaya masa, Allah ya sa ya baki," in ji Zaliha. "Haba matar yaya, ai in dai kin amsa zancen ya ƙare," in ji Salima. Duk abin nan da ake Baba na zaune ita da Sahilu, sai yaƙe baki take tana dariya don ba ta son abin da zai ɓata wa Zaliha rai ko kaɗan.
Rai ko kaɗan, duk da Zaliha ba ta da kunya ko kaɗan kuma ba raga Baba take ba, amma Baba ba ta son laifinta ko ƙarya ce ta san. A haka na same su na tsuguna gaban Baba na ce, "Baba, sannu da hutawa Baba." Ban jira amsarta ba don na ga ba ta da niyyar bani ansa. Na juya na kalli Salima na yi murmushi, "Barka da zuwa, yanzu kike tafe, ina kwana?" Da yake kafin a yi bikin ba gidan 'yan uwansa inda Hisham bai kai ni ba, don haka duk na san su. "Yauwa, sannu Surayya, ya amarci, ina Hisham, ya fita ne?" "Eh, ya fita tun ɗazu." Na waiwaya na kalli Zaliha da ke faman juya nama kan wuta na ce mata, "Sannu da aiki." "Yauwa," ta ce min ba tare da ko ta kalle ni ba. Ina tsugune gabansu ba su ce min komai ba, ni kuma ban ga wani aiki da za a yi ba. Tattasai ne da ke kan wuta yana dahuwa, sai nama da Zaliha ke soyawa, don haka na ce, "Baba, wani aiki za a yi?" "Ke baki san abin da ya kamata ba sai kin tambaya." Na duba na kuma duba ban ga aikin yi ba, don haka na ce wa Zaliha, "Kawo na karɓe ki." "A'a, bashi," ta ce min. Ai kuwa ana taya aiki banda na suyar nama. In aikin kike son yi, ga shinkafa nan a fanteka, ɗauki ki rege ki wanke fes, idan ta wanku ga ruwan zafi na jona a rumfar Baba, na san yanzu ya tafasa, ki ɗauko ki zuba a kan tattasan, sannan ki zuba shinkafar, ki zo ki karɓi sauran kayan haɗin ki zuba. Ban yi mata musu ba, na shiga yin abin da ta ce. Ina cikin rigar shinkafar ne kuka shigo ke da su Nafisa. Da gudu na ajiye shinkafar na zo na rungume ki, na saka kuka, ke kin ɗauka murnar ganin ki ne ya min yawa, na fashe da kuka, baki san takaici ne ya min yawa ba nake kuka. Ke kin ga ya za ta zubar mana da shinkafa, ta faɗa. Daga haka Baba bata kuma cewa komai ba, da yake tana da wani hali ɗaya, duk bala'in da take in dai ta ga na yi baƙi daga danginmu sai ta daina, tai ta yi wa baƙin farat-farat kenan, inda kowa ya ganta zai zaci mutuniyar kirki ce. "Salima, zo ki ɗauki shinkafar nan ki ƙarasa wankewa," Baba ta ce. A ɗakina daga zuwanki har kin fara aiki kika tambaye ni, har zan yi miki bayanin halin da nake ciki, sai na tuno da abin da Hisham ya ce mun na na riƙe masa sirrinsa, kar na dinga faɗin damuwata. Don haka na ce miki, wallahi Sahiba, da ina ɗaki kwance ni kaɗai, da yake Yallaɓai da wuri ya fita za shi gidanmu gaisuwar surukai, da na gaji da zama a ɗaki ni kaɗai ne na fito don na taya su aiki, don ni ma idan na motsa jikina na fi jin daɗi. Surayya ta kalli Masa'uda ta ce mata, "Kin tuna lokacin ko?" "Ƙwarai kuwa Sahiba, na tuna." Daga nan sai Surayya ta ci gaba da cewa, ban ɗora girki ba da yake Hisham ya ce min Baba ta ce kar na yi girki, zuwa kwana 2 za a tsara yadda za mu dinga girki ni da Zaliha a gidan. Don haka ya sa na shantake muna ta hira da ke su za su dinga ba mu kafin kwana 2. Ban tashi na ɗora mana girki ba, abu kamar wasa har kusan 4n yamma ba wanda ya ce mana ga abinci. Ana haka irin yaran nan masu zuwa ganin amarya in an yi suka dinga shigowa, 'ya'yan maƙota ne. Kowa ya shigo ya gaishe ni sai na ɗebi cingam da alawa na bashi. Can wasu 'yan mata guda biyu suka shigo, ba su fi shekara 13 zuwa 14 ba. Bayan na ba su alawa da cingam sun fita, na biyo su a baya a ɗan tsakar gidan gidan na ɗan tsaida su na hau tambayar su inda ake yin abincin siyarwa. Baba tana yi, in ji ɗaya daga cikinsu. "Me take siyarwa?" "Shinkafa da doya da miya," ta ce min. Ɗakina na koma na tsuguna ƙarƙashin gadona inda aka zuba min duk wasu kayan kicin nawa, don ba inda za a sa Samira. Na ɗauko da murfinta na kai mata tare da ₦200, na ce a zubo na 200n har nama.
Duk abin nan da ake baƙi ba su sani kina duk abin nan da ake baki sani ba kina sallah. Sallar la'asar. Na gaya wa yaran cewar idan sun kawo su ce gashi in ji Baba. Na dawo falo na zauna, dama ke a cikin ɗaki kike sallah, kina idarwa kika fito falo. Zaman ki ke da wuya yarinyar ta shigo da Zaman ki ke da wuya yarinyar ta shigo da kwanon abinci ta ajiye gabana. Wai gashi in ji Baba. Ta ce min to sannu na ce mata. Bayan yarinyar ta fita na shiga ɗaki na ɗebo spoons na kawo muku na ce ku ci abinci. Juyin duniya kika ƙi ci, kika ce ba kya yi jin yunwa, sai da kika ga na ɓata rai sannan kika ci. 5 ɗin yamma daidai kuka tafi. To ni dai kam gashi ƙarfe 6, to ni ma yanzu zan tattara inawa inawa in tafi. Na bar ku lafiya. Ina dai daɗa ba ku haƙuri akan spelling error da muke ta daɗa samu, sai dai a ƙara mana haƙuri. Ni ce taku a ko da yaushe Maryam. Insha Allahu komai zai daidaita. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a shiri na gaba.